Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ɗan uwa musulmi, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Abu Barzah al-Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha anqadhakum bil Islami wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tabbas Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da ku daga wuta zuwa aljanna sanadiyan musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zai fito mana fili cewa dukkan nasara, dukkan mai neman kwanciyar hankali, duk mai neman yardan Allah, duk mai son yalwa ta zuci da ta dukiya da ta duniya da ta lahira, ya riko da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda zuciyarka ta rinka zuga ka, tana tura ka zuwa ga wani aiki da ke saba ma Allah, ko da ka ji daɗi sanda ka aikata, ƙarshe zai haifar da baƙin ciki da nadama a zuciyanka. Da wannan nake kira gare mu, mu rungumi halartar makarantu inda ake koyar da addinin musulunci. Kar ka yarda, kar ki yarda kana musulmi na ƙwarai amma baka zuwa ka koyo addinin musulunci. Sannan mu iya ƙoƙari duk abin da muka koya daga littafi ya dawo cikin zukatanmu, ya motsa, ya koma gabanmu, mu aiki da shi a bisa turban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun haka za mu samu rabauta duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya ba mu himma da dagewa neman sanin addininmu, kuma Allah ya sa mu aiki da dukkan abin da muka karanta na shari'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.